Musamman yanzu a lokacin da masifar da muke ciki, rayuwa ta yi wahala. Kana ɗan shekara 20, 24, 5 sai ka yi aure. Kana aure, rikicin cefane gaba ɗaya ruɗa ka. Ina za ka samu lokacin da ka karatu? Ina za ka samu lokacin da za ka karatu? Mu kula da ke ƙwarai da gaske. Karatun addinin nan akwai abin tsoro. In dai da irin wannan salon da muke tafiya, to ƙarshe bayan shekaru da shekaru ba za a samu malamai ba. Wanda zai ce ai gashi ana haddan Bukhari, ana haddan Muslim, ba Allah ba shi ne kaɗai ba. Shi ilimi dole sai haɗa abubuwa guda uku bayan karatun kuma da dattaku. Kana ganin yadda yanzu misali ha kawai mutum ana taɓa shi sai ya hau kan Facebook ya zagi abin da ya ga dama. Ai ilimi dattaku shine daurewa ɗin nan. A maka ba daidai ba. Wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablika fasabaru ala ma wa udhu hatta atahum nasruna. Shike dole sai haƙuri, daurewa. Amma yanzu misali har ma mutum da ce mu ga hadda kai akan mambari, mambarin gidanku ne, mambarin ba da kallon babanka ba ne ba, wakiltar Annabi sallallahu alaihi wasallam kake wakilta. Ya kamata kana hawa gurin kai tsoro. Duk abin da zaka yi magana, zaka yi magana da sunan addini ne. Ya kamata mu ringa kiyayewa, akwai abin tsoro. Gafata mallam, kamata yayi duk wani wanda ya zo gurin kai karu, da wanda yake son ka da wanda baya son ka. Yanzu mu da muke zuwa karatu, ai mun san cewa wani lokaci aka tura mana jami'an tsaro su zo su ji me suke cewa ko. To kamata yayi su jami'an tsaron da muka ba masu bosan su, amma dai su zo su karu. In ka gwada masa Allah, gwada masa manzon Allah, sai ma ya manta cewa me zo yi. Domin abin da aka dama su damuwar su ba wai addinin ba, fitina. To gaba ɗaya gaba ɗaya kana koya musu Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ya zama cewa in zai zama wallahi wani lokaci ma sai ya zo da littafi. Kai kamata